بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan dare mai albarka, a wannan muhalli mai albarka, a wannan munasaba mai albarka. To abinda za mu tattauna a kai da taimakon Allah subhanahu wata'ala, abinda ya shafi auratayya ne. Wannan ita auratayya za mu dube ta ne ta fuskoki a bisa takaitawa. Abu na farko, shi aure shi ne tushe na mutum, tushen mutum, kuma shi ne abin da yake Laraba suke kiransa mumayyiz min mumayyizatil insaniya, wanda yake bambanta mutuntaka da sauran halittu da suke doron ƙasa na dabbobi. Me isa aka ce shine tushe? Saboda mutum na farko da Allah ya halitta shine Adamu alaihi salam. To kuma sai ya halicci mace daga jikinsa, kuma sai ya ɗaura masa aure da ita. Sai ɗaura masa aure da ita. To wannan sai zama shine tushen mutum. Asalin mutum nasaba ce, ɗan aure ne ba shege ba ne. Da wannan ya bambanta da dukkan halitta. Biyan buƙata ta sha'awa ta saduwar ɗa namiji da ya mace ta mutum ba irin ta dabbobi ba ce. Su kawai saboda biyan buƙatar ganga jiki suke yi, amma shi sai da izinin Ubangiji subhanahu wataala da kalmar Allah subhanahu wataala, kuma akan manufa ake yinsa. Saboda haka aure shine tushen mutum, shine asalinsa. Duk wanda ya fito ba ta wannan hanyar ba, ya fito ta ɓarauniyar hanya. Duk wanda ya biya buƙatar sha'awarsa ba ta aure ba, ya biya buƙata ta ɓarauniyar hanya, ba ta inda ya fito ba ta gidansu ba. Ya fanɗare wa gida, kuma kowa ya bar gida, gida zai bar shi. To wannan shine abu na farko da ake kallon aure da shi. Sannan abu na biyu, aure shine abu da ya fi komai muhimmanci a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala a duk abin da ya halitta sai ya zaɓi mutum, shi fifita shi akan komai, kamar yadda yake faɗa wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah shi yake halitta abin da ya so, kuma a cikin abin da ya halitta ɗin ke kuma zaɓi wanda yake so ya masa irin baiwar da yake so. Saboda haka ya zaɓi mutum a cikin dukkanin abin da ya halitta. Saboda haka abin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya fifita akan kowace irin halitta, to To abinda Allah ya fifita akan kowace halitta shine mutum. Saboda haka babu abin da Allah yake so a cikin halittarsa fiye da mutum. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da yake so fiye da al'ummarsa. To menene yake mai da mutum mutum ɗin wanda Allah yake so? Aure. Shi yake mai da mutum ya zama mutum, ya bambanta da dukkan sauran halitta. Saboda haka abin da ya mai da mutum ya zama shine mutum, to saboda haka ya fi komai kima. Annabi alaihi salam ya fi son al'ummarsa. Menene yake mai da al'ummar tasa al'ummar da yake so? Aure. Saboda haka aure shine sama da komai. Saboda haka ake girmama shi. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ta ninka lada da alheri a wajen harkokin da suka shafi harkar auratayya. Wannan shine abu na biyu da ya kamata mu kalli aure da shi. Sannan aure shine garkuwa, shine kariya ta manya-manyan makamai ko manya-manyan halittu wanda suke kai mutum wato wuta. Akwai wanda ya tambayi Annabi alaihi salam, ma akhwafu ma takhafuhu alayya, wani abu ne ka fi jiye mun tsoronsa a duk abin da nake da shi? Sai Annabi alaihi salam ya ɗauko hannunsa mai albarka sai ya ɗora akan harshensa, sai ce wannan, sai kuma ya ce masa sai farji. Wannan al'aurar za ta tara mutane da yawa a wuta, ta ja musu fushin Allah, ta jawo karaya arziki, ta jawo talauci, ta jawo musifu iri-iri da yawan girgizar ƙasa da kuma kisfewar rana da ta wata. To saboda haka aure shi ke kare al'aura farji, kuma shi ke kare gani. Shi kuma gani shine babbar kibiya ta Iblis, wanda in ya gani zai kai wa zuciya, ita kuma za ta yanke hukunci. Shi sa Annabi alaihi salam ya ce ma'asharar shabab, man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Jama'ar samari, wanda da ya samu iko, yake da ikon biyan sadaki da riƙe iyali, ya aure. Fa innahu agaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Shine yake kare ganin mutum kuma yake kare al'aurarsa ga barin fadawa aikata alfasha. Saboda haka aure abu ne da ake biyan buƙata ta sha'awa da shi. Sha'awa ta ido, aure yana biya wa mutum buƙata. Sha'awa ta al'aura, aure yana biya mutum buƙata. Saboda haka in an yi, ɗan adam ba shi da ƙishirwa a wannan ɓangaren, sannan kuma in yayi lada zai samu. A wajen wannan lada, Annabi alaihi salamu sai yake cewa da sahabbai ridwanullahi alaihim, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Ɗaya ɗayanku sha'awa ta kama shi ta iyali, ya biya buƙatar sha'awar, sai a rubuta masa ladan sadaka. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Yanzu ɗayan mu a ce ya biya buƙatar sha'awa, a ce kuma yana da lada? Sai ya ce, ku bani labari, da zai je ya biya wannan buƙatar a inda Allah ya haramta, a shin za a rubuta masa zunubi? Sai suka ce i, za a rubuta masa. Sai ce haka in ya saka ta a halak, za a rubuta masa lada. To nan sadakar da Annabi alaihi salam ya faɗa, biyan buƙatar auratayya da mutane sukan yi a gidajensu, yakan zama magani na musifu a wannan zamani. Saboda ita sadaka tana maganin musifa, sannan yana maganin fushin Allah subhanahu ta'ala, saboda sadaka tudfi gadabar rabbi. Sannan yana maganin mummunar mutuwa, saboda sadaka ta ƙi Masari as-su'i. Sannan ana iya ba mutum gidan aljanna sukutun da guda. Sannan wanka, duk ma'aurata suka zo za su yi wanka na shari'a, sai Allah ya kafa shaida da mala'iku, ya ce wannan ko wannan, wannan bawan na ko wannan baiwatawa, tsoro na da ƙaunata ta sa zai yi wankan janaba ko za ta yi wankan janaba, wanda da ba za su yi ba, ba wanda zai san ba su yi ba, amma a asirce kuma gashi sun tashi za su yi. Saboda ka ku shaida kafin kowannensu ya tashi daga ban ɗakin na yi masa gafara. Sannan duk ɗigon ruwa ɗaya in ya ɗiga, sai an rubuta mutum hasana 12.
To kaga kimarsa ce ta sa Allah maɗaukakin sarki ba shi wannan. Sannan aure ana kallonsa da muhalli na kwanciyar hankali da nutsuwa. Saboda Allah subhanahu wata'ala dukkan gaban ɗan adam ya halicce su kuma ya ba su aikin da za su yi, ya kuma sa musu aikin, ya kuma hore musu yin aikin. Allah maɗaukakin sarki ya halicci harshe, ya hore masa furci, ya hore masa ɗanɗano kuma yana yi. Ya halicci kunne, ya hore masa sauraro da ji. Ya halicci ido, ya hore masa gani. Ya halicci hanci, ya hore masa shaƙa. Ya halicci fata ta hannu, ya hore mata shafa ta ji abu mai laushi ko marashi ko mai kaushi ko mai santsi. To haka zuciya ita kuma sai ya sa ita ce mahallin soyayya kuma ita ce mahallin ƙiyayya, ita kuma abin da ya sa mata kenan. Saboda haka soyayya ba ta shiga zuciya sai in Allah ya sa ta. Ƙiyayya ba ta shiga zuciya sai in Allah ne ya batta. To saboda haka aure idan aka zo aka yi shi, to soyayyar Allah yake sawa. Idan ya saka ta a zuciyar shi wanda yake son ya auren, to sai ya je ya ce da dangin waccan ko ahalinta yana santa. Idan ya ce yana santa, sai a gaya mata. Ita kuma bata san shi ba a lokacin, za ta san shi, sai Ubangiji ya jefa soyayya, sai ta ce ta amince. To wannan soyayyar fa za ta dinga yaɗo kamar duma. Yadda za ka shuka kabewa ta ta yaɗo, ko ka shuka duma ita yaɗo, haka wannan ƙaunar take yaɗuwa. Za ta tashi daga kansa shi ma'aurin da ma'auriyar, sai ta taɓa mahaifinsa da mahaifiyarsa, sai ta taɓa mahaifinta da mahaifiyarta, sai ta taɓa ‘yan uwansa da ‘yan uwanta, sai ta taɓa abokansa da ƙawayenta, sai ta taɓa masoyansa, ta taɓa masoyanta. Saboda haka sai soyayya ta haɓaka daga mutum biyu. Sannan in an samu wannan, aka bi tafarkin da shari'a ta ce, aka zo aka ɗaura wannan aure, to wannan abin ake so ya tabbata, soyayya. Sannan in soyayyar ta tabbata, aka je aka yi auren, to sai kuma rahama. Rahama ita ce jin tausayi. Domin wani abu ya taso na yau da gobe, tun da duniya ba aljanna ba ce, tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. To in an samu ɗan wani saɓani, rahama ita za ta shiga ta yi beli, ta yi ceto. Saboda haka sai kau da kai ya ƙyale ta ta masa ba daidai ba, ita kuma ta kau da kai ta ƙyale shi yi mata ba daidai ba. To kaga rahama ta shiga. To idan rahaman nan ta shiga, ga soyayya ga rahama, to sai kuma kwanciyar hankali ta shiga. Daman shi za a girba. Shi yasa Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Daga cikin ayoyinsa wanda suke nuna ƙudurarsa, suke nuna ihsaninsa, suke nuna karamcinsa, suke nuna rahamarsa, ya halittar muku mata irinku. Bai halicci mutum namiji mutum ba, matarsa jaka, ko matarsa godiya, ko matarsa saniya, ko matarsa taguwa, ko wani abu ba. A'a, irinsa mai tunani irin nasa, mai hankali irin nasa, mai gaɓoɓi irin nasa. Kuma aka saka wannan abubuwan guda uku: ƙauna, rahama, kwanciyar hankali. Saboda haka in an samu wannan, abin da yake biyowa baya shine isari. A nan ake gogar da mutum a horas da shi kyawawan ɗabi'u na musulunci. Babbar ɗabi'a da musulunci yake so shine isari. Isari shine ka fifita maslahar wani akan taka maslahar. Ga maslahar ka, ga ta wani tai karo, sai ka take taka, sai ka tabbatar da ta ɗan uwanka. To a gidan aure ake koya wa musulmi wannan. Wannan siffa ce mai kyau wadda Ubangiji ya yabi mutanen Madina da ita, cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda aka raba shi da haɗama da san kansa, to ya zama cikin masu babban rabo. Saboda ka aure shi ke koya mutum wannan. Shi miji yana jin tausayin matarsa, abin da ya samo Ko mun ƙanƙantarsa sai ya yarda ya naɗe cikinsa sai ya bata. Ita kuma in wannan ta karɓu, ita ma haka take, sai ga duk abin da yake na maslahar ta ga tasa sai ta take tata, sai ta tabbatar da tasa. Sau da haka a wannan lokaci abin da ake samu shine na farko, mace za ta zama tufa na mijinta, shi kuma ya zama tufa nata. Shi sa Allah yake cewa hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. To shi tufa waɗanne siffofi ne da shi da Allah ya faɗa ka ya ce su tufa ne naka, kai masu tufa ne nasu? Wace siffa tufa yake da ita? Siffa ta farko ta tufa wadda za a yadda naka ne shine ya daidai da kai. In yi maka yawa, in ka saka za a ga kana yawo a ciki, ba zai burge kowa ba, kai ma kunya za ka dinga ji. In yi maka kaɗan ya matse ka ya ɗangale ya ƙi shiga, ba tufafinka ba ne. To ma'anar wannan matar mutum za ta yi daidai da shi, shi ma ya daidai da ita a ɗabi'a da halaye da manufa da imani. Sannan shi tufa da shi ake kwalliya. Ita ba ta da takama sai mijinta. Duk wata kwalliya da za ta yi mijinta kawai take so ya gani. Ba za ta ɗan rangada kwalliya ta saka a waya ta harba ta nuna duniya ba. Wannan ta zama ballagaza, ta zama kucaka, ba macen kirki ba ce, ba ta san ciwon kanta ba. Amma mijinta kaɗai za ta yi wa, shi ma kuma ya yi ado saboda ita, domin walahunna mislul lazi alaihinna. Abinda ake son su yi, shi ma miji ana so yi musu, su ma kuma su yi masa. Saboda haka tufa ana yin ado da shi, saboda haka miji yana ado da matarsa, ita ce abin ganinsa, ita kuma mijinta shine abin ganinta. Sannan tufa yana kare al'aura. Na haka za ta kare suturar mijinta, ba za ta fallashe shi a komai ba, shi ma kuma zai kare mutuncinta, ba zai fallashe ta a komai ba. A wannan ƙasar tamu, iyayenmu duk da suka wuce, sai miji ya rasa abu, wani abu na rashi ya same shi, sai a shekara 2, amma matarsa ba za ta bari wacce ta haife ta ta sani ba, sai ta rufe, saboda sutura ce ita ga mijinta, ba za ta bari al'aurarsa ta bankaɗi ba, ba kuma za ta gaya wani ba. To a yanzu ma matan yau haka ake buƙata su zama sutura ga mazajensu, ba za su dinga fallasa su ba. Sai kuma wani abu mara kyau, shi kuma wanda Annabi alaihi salam yake cewa shajiru min shirarin nasi yawmal qiyama. Za ka samu ashararan mutane a filin alƙiyama, su ne mijin da zai biya buƙatar auratayya da matarsa, ya zo ya dinga gaya wa abokansa, ko ita kuma ta biya buƙatar sha'awa ga mijinta ta je ta gaya abu ƙawayenta. To wannan abu ne mara kyau. In filin alƙiyama ta tashi, in ana neman ashararai, to wa'annan su ne ashararai a filin alƙiyama. Wanda kuwa ya tashi asharari a filin alƙiyama ya shiga uku. Saboda haka a nan ina ƙara jan hankali na mazaje da mata a kiyaye shan magani na mata. Ba gaskiya ba ne. Masu tallace-tallace ne suke kambama abinsu, har mata suka waye gari suka ba su yadda Allah ya yi su cikakkun mutane ba. Wannan suna da abin da Bature ke kira inferiority complex. Inferiority complex ita ce uƙuda nafsiya, mutum yana jin a ransa bai cika ba. Tana jin ita wato baba ne ya gaddama, sai an yi sato kasa katsi. Ba za ta zama mace ba sai ta yi shaye-shayen wani abu, sai ta tarara wani abu, sai ta cusa wani abu a jikinta, wai sannan za ta zama ya mace. Ta cuci kanta da wannan tunanin, kuɗi take bara kuma kassara ta abin yake, yana kuma kassara mai gidanta. Sannan a wannan maganin in ta yi sai ta gaya wa ƙawayenta, ai da muka na sa maganin nan ai sai aka yi kaza, sai aka yi kaza. To ta zama a sharari yayin Allah ya tashi alƙiyama. In kuma ta tashi a sharari ya shiga uku a wannan ranar da ake son salihai. Saboda haka mace suturar mijinta ce, shi kuma suturar ta ce. Sannan ɗan adam da sutura yake kamala. In ya saka kaya na kamala duk inda iji za a girmama shi, za a karɓe shi hannu biyu. To saboda haka matar mutum ita ce kamalarsa, mijin mace shine kamalarta. In tana da miji tana da kamala, in yana da mace yana da kamala. Misali yanzu aka ce mutum yana da gida ya ƙere shi ya ɗanɗashe shi, An yi shi waje-waje amma ba shi da mace, kaga miskini ne kuma tuhumamme ne. Ko mahaifiyarsa ce ta shiga gidan, wanda bai san ba mahaifiyarsa ba ce, sai ya tambaya wannan wace ce ta shiga gidan nan. Amma in yana da mace guda ɗaya, in mata 1000 za su shiga gidan ba wanda zai tuhuma. Kaga ta ba shi wato kamala, ya zama cikakken mutum, sannan ya zama takalmi ware dama da hagu. Amma an ba mace warin takalmi ne, ita ma an ba miji warin takalmi ce. Idan ana sayar da takalmi miliyan 1, in ka tsinci wari ba zai raba miliyan ba. To saboda haka ita mace kamalan mijinta ce, shi kuma kamalarta ce. Sannan kuma shi ita sutura tana kariya zamanin sanyi. In ana sanyi sai ka ɗauko tufan da ya dace, in ka saka sai ka ji ɗumi, sai ya kare maka wannan sanyin. Saboda haka mace ita ce take ba mijinta kariya daga aikata zunubi wanda zai gamu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ita ce take tsaye da shi a cikin sahun muminai. Sannan ita ce take kare shi daga fadawa ko zama ɗan ta'adda da kuma zama abin zargi a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. To duk ta bashi wannan kariyar, sannan ta kare shi daga aikata zunubin da za a yi masa haddi, sannan kuma ya gamu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwarsa ta duniya, a lahira kuma zai faɗa cikin gararin da ko kuma ramin da in an shiga ba za a iya fita ba. To saboda haka mace take da wannan a gurin mijinta, shi yake da wannan a gurinta. Tufafi ya daidai da kai, bai maka yawa ba, bai maka kaɗan ba. Tufafi ya kare maka al'aura, tufafi ya zame maka kamala, tufafi ya zame maka ado, tufafi ya zame maka garkuwa. To da haka mace take, shi ma miji haka yake. Saboda haka ana samun abubuwa da kwanciyar hankali da nutsuwa. Don haka shi kullum namiji yana kallon matarsa kallo na basira, kallo na tausayi, cewa wannan baiwar Allah tana zaune a gida, da mai gadi na ɗauko nawa zan biya shi. Sannan ita ce take sharar gida, ta gyare gidan, ta gyara gado, ta gyara ciki da bai. Idan kilina aka ɗauko ma'aikaci nawa za a biya shi. Sannan ita ce za ta zo ta yi girki. Idan ta yi girkin nan, shi ma wannan girkin idan kuku aka ɗauko nawa za a biya shi. Sannan in ta yi girkin akwai aminci, don mijinta ne ba da zai haɗa baki da ita ta zuba masa guba a samu matsala. Sannan kuma ita ce take yin abin da ma ba ma wanda ake yinsa da kuɗi, to ita ce take haihuwa, don ba inda ake sai da ɗa, balle a ce an je an siyo, ta ita ake samun ɗan. Saboda haka kuma ta zo ta tarbiyyanci ɗan. Sannan kuma ta haifi ɗa, a dukkan halayen ɗa guda 100, to 80 na mahaifiyarsa ne, nata yake ɗauka. Don haka ake son mace nagartacciya wadda ‘ya'ya za su ɗauko irin halayenta da tarbiyyarta da ɗabi'arta. To wannan ana kallon aure da wannan fuskar. Sannan aure hanya ce ta samun lada mai tarin yawa. Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa ɗauko kuɗinka kai mai gida, wannan kuɗin naka raba su huɗu, kashi ɗaya ka sai bawa ka ‘yanta. An san darajar sai da ‘yanta bawa da irin girman alherin da yake ciki. Sannan kashi na biyu sai abinci ka ci da miskini, an san darajar ci da marashi. Na uku, ba da kuɗi a tafi jihadi a yaɗa addinin musulunci, ko ka gina masallatai ko ka gina makarantu, ka haɓaka addini. Na uku kenan. Na huɗu ya ce ka ciyar da iyalinka. Wanda ya fi lada ya fi falala gurin Ubangiji subhanahu ta'ala shine wanda ka ci da iyalinka ya fi kowanne. Saboda me? Saboda ci da iyali farilla ne, ba nafila ba ne, ba shawara ba ce, ba ganin dama ba ce. Allah ya wajabta wa ɗa namiji sai ya ɗauki nauyin iyalinsa. Kuma shi namiji ko an ne da gora ne shi wajen talauci, ita kuma matarsa ko ƙaro ce wajen kuɗi, shi zai ci da ita.
In ka ga bai ci da ita ba, sai in yafe masa ta yi. In ba ta yafe masa ba, aka je lahira sai a kwashe sallarsa sai a biya ta. Saboda haka a nan nake jan hankalin maza su lura da cewa aure ba abun wasa ba ne, ɗaukan nauyin iyali ba abun wasa ba ne, ba shawara ake ba mutum ba, fallanta maka Allah yi sai ka yi. Idan mutum bai yi ba, to gobe kiyama sai an tatse shi an biya ta haƙƙinta. Sannan ita kuma mace, inda aure yake da babban muhimmanci a gurinta shine mata ba sa zuwa sallar jama'a. Mu maza mu muke zuwa sallar jama'a. In ka je sallar azahar kuka yi da jama'a, tana da daraja 27. In aka yi la'asar tana da daraja 27. In aka yi magariba tana da daraja 27. In aka yi isha tana da daraja 27. In aka yi asuba tana da daraja 27. To an samu 27 bakwai so biyar. Amma mutum ya shi ɗaya daraja ɗaya. Saboda haka ita mace ta yi sallah biyar daraja ɗaya ɗaya, tana da daraja biyar a wuni. Kai ko namiji kana da 27 bakwai so biyar. To ko bakwan kan ɗaya naka ya haura nata. Sannan namiji shi aka farlanta zuwa sallar juma'a, ita mace ba a ce ta je juma'a ba. Wannan sallar juma'ar, takun zuwa masallaci akwai alheri, takun dawa akwai alheri mai yawa. Sannan ga lokacin zuwa masallacin da aka raba biyar, mutum je sa'a ta farko sai a ba shi lada kamar ya soke raƙumi ya bayar sadaka. In ya je a mai binsa sai a ba shi ladan ya yanka saniya ya bayar. In ya je a mai binsa sai a ba shi ladan ya yanka rago ya bayar. In ya je a ta huɗu sai a ba shi ladan ya yanka kaza ya bayar. In ya je a ta biyar sai a ba shi ladan kwai ya ba da sadakar kwai. Sannan a rijistar sunansa a cikin da suka juma'a. Sannan a kankare masa zunubi daga wannan juma'ar zuwa wata juma'ar har da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin. Sannan kuma sai an ba su wani kaso na lada na shekara 200 ko yaushe. Ta ma ita ba ɗayan da take zuwa, ba a ɗora mata ba. Sannan kuma sallar janaza maza ne suke zuwa. Duk wanda ya sallar janaza aka yi sallama za a ba shi lada kamar girman dutsen Uhudu. Idan kuma ya raka ta makabarta za a ƙara sake ba shi wani daman kamar dutsen Uhudu. To ita mace ba ta zuwa. Sannan an ce maza su je dubiya. Mata dubiya a gurinsu ba dole ba ce, sai abin da ba a rasa ba. Dubiya ko in mutum ya fito daga gida ce zan je in dubawa ne, yadda ka san ruwa kana shiga ya zo maka ma'alwanta, kana ci ƙara shiga ya zo maka ƙore, ya zo maka gwiwa har ya shanye ka, haka mutum yake. Kana ƙara nisa da gida, kana ƙara nisanta inda zaka je dubiyar, kana nitsa cikin rahama. In ka je ka gaishe shi za a haɗa ka da mala'iku 70,000, za su dinga yi maka addu'a sai lokacin ya fita. In ka je da safe za su dinga yi maka wannan sai rana ta faɗi za su dakata. In ka je bayan faɗuwar rana za su gaba da yi maka wannan addu'ar har sai alfijir ya keto. To maza duk aka yi wannan. Sannan aka ce maza su je haji, su je haji, su je haji. Ita kwanta je so ɗaya ma ya isa. Sannan jihadi maza aka farlantawa. To wannan ijawo mata zamanin Annabi alaihi masu hankali ridwanullahi alaihinna suka naɗa wakiliya Asma'u bintu Yazid al-Ansari ya radiyallahu anha, ta je ta samu Annabi alaihi salam a masallaci, ta ce Rasulullahi, ni wakiliyar mata ce, sun ce in zo in gaya maka Allah ya aiko ka gurin maza, ya aiko ka gurin mata. Ya ce mata haka ne, ya shar'anta addini ga maza da mata. Ya ce haka ne. Sai ta ce to mu mata an fifice mu da zuwa sallar jama'a, da zuwa sallar juma'a, da zuwa janaza, da duba mara lafiya, da haji bayan haji, da kuma jihadi. Mu ko muna gida muna yin kaɗi, muna saƙa, muna ɗinki, muna haihuwa yara, ko muna musu tarbiyya. Shin a ina za mu yi daidai da maza ko mu yi tarayya da su? Sai Annabi alaihi salam ya juya ce da sabbai ridwanullahi alaihim, tunda mata suke ba su taɓa tambaya mai ma'ana irin wannan ba. Sai ce wakiliyar mata ki je ki ce na ce husnul tabba'ul zawji wa tiga umardatihi ya adilu zalika kullah. Kyautata wa miji da neman yadda sa ya haɗe wa'yancan gaba ɗaya. To yau ka an a horewa mata kunne ake cewa ake namijin aka yarda da shi ba ɗan goyo ba ne.
Duk wacce ce namiji uba ne za ta mutu marainiya. To ba marainiya za ta mutu ba, za ta tafi lahira ba ta da komai. Wa'annan duk abin da Allah ya wa maza, in ta bi mijinta sai Allah ya tattara mata ya bata ita kadai. Wanda ya faɗi wannan maganar alisa ma yantiqu anil hawa. Sannan dan ya tabbatar mana akan haka ibin yake, sai ya bar shi a kansa alaihi salam. Sana na Fadima radiyallahu anha, da ya tashi aurar da ita, bai bar mata da ragamar aure a hannunsu ba, shi riƙe bikin kaf a hannunsa. Don ka bar mata abin da ransu yake so za su yi abin da idan aka yi auren ka ce Allah sanya alheri ma, sai Allah ya maka ukuba domin isgili ka masa. Shedan kawai za su bi yanda ransu yake so. Dan haka annabi sai riƙe auren a hannunsa, komai shi ke tsarawa, yana kallon yanda yake tafiya. Wannan ya wajaba maza a yanzu mai koyi da annabi alaihi dinga kula da wannan. Mu daina bar wa mata abin da suka ga dama. Mun zama wa'yansu irin mutane, auratayya mu mun daina a gidajenmu, sai mu tafi event center a je a yi ta masha, ana haɗuwa maza da mata, an aje kunya gaba ɗaya, an sauka daga daban da annabi alaihi ya ɗora mu. To annabi sai riƙe wannan a hannunsa, ya kula da abubuwan da suke gudana a auren, har aka je aka kai ta gidan mijinta, aka yi komai radiyallahu anha. To daga nan fa sai kuma ta shiga aikin gidan miji ka'in da na'i. Masu zuga mata su ce ba wayewa ba ce, kuskure suke yi. Za su yi mata wato taka zubar, su yi mata sake da ba ruwa, sai ran da ta shiga kabari ko ta zo mutuwa za ta gane ta yi asara, ko ta shiga kabari ta tara ba ta da komai, fi kiyama ta tashi ba ta da madafa. To annabi alaihi mai bar yarsa ta dinga wannan radiyallahu anha, wadda yake cewa bid'atun minni, tsoka jiki na ce, yuzi ne ma azaha, da wanda cuce ta ya cuce ni. Amma ta dinga aiki a gidan miji sai da hannunta ya dinga ruwa radiyallahu anha, wuyanta nan ya jeme saboda ɗaukan salka, wannan saboda niƙa da kwashe shara, tufafin suka yi fitu-fitu. Shi kansa mai gidanta radiyallahu anhuma ya ji tausayinta, ya ce mahaifinki ya samu bayi da yawa, je kike ce ya baki aron baiwa guda ɗaya ta zo ta riƙe miki aikin nan, in kika warke sai ta komo gida ke ki ci gaba da aikinki. Da kansa ya ce mata je radiyallahu anhu. Ta je gidan sai ta kasa faɗa. Annabi alaihi ya lura cewa Fadima radiyallahu anha akwai ta buƙatar da ta kawo ta. Sai da ta koma gida sai bi su gida, sai ya ce Fadima ta zo, na ga alama akwai magana a bakinta ta kasa faɗa. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ce ni ne na ba ta shawara, na ce kana da bayi mata, duba inda hannunta ya kanta yana ruwa, ka ba ta baiwa ta riƙe mata aiki, in ta warke sai baiwa ta koma. Sai ce a'a, abin da zan ba ku shine in kuka zo kwanciyar bacci ku ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, ya fi muku baiwa da kuke so. Sai ƙyale su a haka. Yassalam. To ma sahabbai suka ce tunda annabi alaihi ya zaɓe wa yarsa yi wa miji hidima ka'in da na'in, to duk mai hankali zai bar yarsa ta yi wannan, domin da shine za ta samu daraja a lahira, za ta samu sauƙi, duk abin da ake so ta kai na mukami za ta kai, wuce siraɗi kamar walƙiya za ta yi, zamanta a kabari cikin kwanciyar hankali da annashuwa za ta samu, a filin alƙiyama ƙarshe ta shiga inuwa al'arshi, sannan a aljanna in ta yi muwafaƙa ta zama maƙociyar annabi alaihi salam. Amma yanayin zamani da ake aka ɗau aure kamar wasa ba daidai ba ne. Sannan ina so in ja hankalin mata su lura, miji yana da haƙƙi a kanta mai ƙarfi. Shi sa annabi alaihi salam ya ce wal mar'atu idza sallat khamsaha wa samat shahraha wa ada arba'at zakata rabbiha wa ada arba'alha tadkhulul jannata min ayyi abwabil jannati sha'at. Idan mace ta sallaci biyar, malamai suka ce hikima ce, biyar ana nufin azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, shi kaɗai ne haƙƙinta. Amma duk wata nafila da ta wuce wa'annan salloli biyar sai da izinin mijinta, in za ta yi ce bari za ta bari. Haka samar shaharaha, ta azumci watanta shine Ramadan, shi ma shi kaɗai take da haƙƙi a kai. Idan ya wuce Ramadan, duk azumin da za ta yi a duniya sai ya yadda.
Ko Ramadan ne ta sha da larura, in ta zo ramawa, in ya ce bari sai ta bari. A inda ba za ta yi masa biyayya ba sai ya zama kan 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 adadin kwanakin da ake binta shine adadin Sha'aban. In ba ta biya ba, Sha'aban zai shiga, to a lokacin ne haƙƙin Allah ya take nasa, azumin za ta ci gaba da yi. Saboda haka mace tana da babban haƙƙi a kan mijinta na ta masa biyayya, za ta samu alherin Ubangiji subhanahu wata'ala. In kiyama ta tashi, shi Allah zai tambaya a kanta, ba mahaifinta ba, ba mahaifiyarta ba. In ya ba da shaida a kanta, shi kenan. Kuma duk abin da mata aure take nema, ta kiyayi cewa mallakar miji. Mallakar miji ɗabi'ar karuwai ce, ba ɗabi'ar matan aure ba. Dama ita karo ba mutuniyar arziki ba ce, rayuwa ce take ta taƙe Allah, taƙe annabi, taƙe uwa, taƙe uba. Ta kuma kangarewa al'umma, tana rayuwarta ta son zuciya, Iblis ya huda hancinta ya sa mata asirka, saboda haka take son namijin da za ta mallake shi sai abin da ta ga dama zai yi. Amma mata aure ita siffarta, wato in nazara ilaiha sarratu, in ya dube ta sai farin ciki ya kama shi, baya tunanin kowace ya mace sai ita. Wa in amaraha ada'atu, in ya umarce ta za ta bi. Wa in gaba anha hafizarhu fi nafsiha wa malihi, in baya nan sai ta kare kanta, ba za ta taba yin wani abu zai taba masa mutuncin aure ba, kuma za ta kare masa dukiya, ba za ta yi almubazzaranci da ita ba. Wannan shine irin abin da ita mace ake son ta yi ƙoƙari, duk abin da za ta yi mata aure ta samu abu guda ɗaya, shine mijinta ya yarda da ita. Daga ran da ya yarda da ita, to ta ci riba zuwa duniya, duniya ba ta ci riba da ita ba. Yana yarda da ita, Allah zai buga mata tambarin tasa yardar. Amma dan waye ta mallake shi sai abin da ta ce za a yi, to ta yi raguwar dabara, za ta ja shi ne a tafi wuta kura. Domin masu magana sun ce mafi yawa in kaga kallabi na gaba rawani na bin sa, to wuta za a. Amma in rawani na gaba kallabi na bin sa, to aljanna za a. Saboda haka mata a yi la'akari da wannan, a yi ƙoƙari a kiyaye. Sannan shi kuma namiji, Annabi alaihi salamu an ce ya damu da sha'anin mata. A hajin bankwana ya ta magana. A hajin bankwana alaihi salamu yana cewa da mu, ittaqullaha fin nisa'i wastausu bihinna khaira. Ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, ku yi wasicece ne a kansu da alkhairi. Akhastumuhunna bi amanatillahi, kun karɓo su daga hannun mahaifansu da amanar Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillahi, kun halitta su zama halaliya ku, ku biya buƙatar sha'awa da su, amma da kalmar Allah. Innaman nisa indakum awan, mata a gurinku kamar ribataccen yaƙi yake, bai sai koma garinsu ba, su ma sun shigo hannunku, da ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata. Saboda haka maza a ji tsoron Allah a sha'anin mata, a ɗauki nauyinsu, a kwantar musu da hankali, a yi hira da su, a sakar musu fuska. Amma kuma namiji ya zama hazimi, za ka saki fuska a yi komai, amma daga lokacin da aka zo da abin da ba daidai ba, za ka ɗaura fuska sai an tafi kan daidai. To wannan shine namiji, haka ake buƙata. Maza a yi ƙoƙari a kiyaye wannan haƙƙi. Kuma Nana Aisha radiyallahu anha ta ce shine ƙarshen kalmar Annabi a duniya alayhi salam. Daga ita bai sake furta kalma ba, aka karɓi ransa. Ittaqullaha fin nisa, ittaqullaha fin nisa, ittaqullaha fin nisa, haka yake faɗa har daina magana. Salam. To dan haka maza mu kiyaye, mata suna da rauni, mu taimake su gwargwadon abin da za mu iya, mu tarbiyyantar da su, mu haƙuri da su. Saboda haka aure ga irin abin da ake nema a gurinsa. Sannan a dunkule a ƙarshe shine tambari na binnanci. Me binnanci? Shine an haifi ɗa ƙarƙashin uwa da uba duk na halak. Sannan za su haɗa ƙarfi guri ɗaya. Ita uwar mumina ce ta imani da Allah subhanahu wataala, ta imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta imani da alkiyama. Shi ma mahaifin ya imani da Allah subhanahu wataala, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya imani da alkiyama. Sannan uwar tana ganin girman Allah subhanahu wataala, Tana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ganin girman musulunci. Shi ma uban yana ganin girman Allah subhanahu wata'ala, yana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ganin girman musulunci. Sannan uban ko ita uwar a rayuwarta tana umarni da kyakkyawan aiki, tana hani ga miyagu. Shi ma yana umarni da kyakkyawan aiki, yana hani ga miyagu. Tana yin nasiha da bin abu da lumana, shi ma yana yin nasiha, yana yin abu da lumana. To za su tarbiyyanci ɗa akan wannan. Sannan sana'ar da suka gada suke yi, to ita za su ɗora 'ya'yan a kai. Saboda ka binnanci baya yiwa sai da sana'a. Wa'yanda suka taso suna ɗinki, to sai su ɗora 'ya'yansu a ɗinki, sai ga ɗinki ya ci gaba. Ɗinki kuma ba a ce kowa sai ya yi ba, rago ɗaya ne ya isa garke. Waɗanda saƙa suke sai su ci gaba da koya 'ya'yansu saƙa. Wanda suke sassaƙa sai su koya 'ya'yansu sassaƙa. Wanda suke rini sai su koya 'ya'yansu rini. Wanda suke dukanci su koya 'ya'yansu dukanci. Wanda suke yin noma sai su koya 'ya'yansu noma. Masu kiwo su koya 'ya'yansu kiwo. Shi sa za mu ga Annabi Ibrahimu alaihi salam duk inda zai magana sai ce wa min zurriyati. Saboda zuri'a tana da muhimmanci, in ta fito daga tushe duk abin da ka koya ka zama ɗan mangada, to ka fi sauran mutane. Saboda haka ake son a gidaje su dinga ɗora mutane, ɗan kasuwa ne su ɗora 'ya'yansu a kasuwanci, a dinga ɗora su daki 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 har zama gogaggun 'yan kasuwa. To wannan shine abin da aure yake raya duniya, sai ta rayu rankaf. Duk abin da ake buƙata na rayuwa akwai masu shi, kuma sun ɗauke wa mutane wato nauyi a kansa. Sannan a gidan ne ake koyawa mutane azanci na rayuwa, a koya musu sanin ya kamata, a koya musu aikata ya kamata, a koya musu tunani na tsaro, bayan da za su je su dinga faɗa cikin garari nan da nan su faɗa cikin wata musifa ba. A nan ake koya musu zumunci, a nan ake koya musu kyauta, a nan ake koya musu haƙuri, a nan ake koya musu jarumta da ƙarfin hali, a nan ake koya musu ba da gudunmawa. To wannan shi aure abin da yake bayarwa kenan. Saboda haka a dunkule a ƙarshe abin da yake da wannan ina son gaya mana shine mai zango uku aure. Zangon farko aljanna, shine Annabi Adamu alaihi salam da baban mu Hauwa, kuma Allah ya aura masa ita kuma ya shirya musu walimarsa a aljanna. Allah ya ce una ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haisu shi'tuma amma wala taqrabu hazihi shajara fatakuna min az-zalimin. Su ci su sha a wadace, shi abin da suke so aure ne. To bayan sun fito duniya kuma fa shine zango na biyu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaan wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Da aka fito duniya ma auren ne ta hanyarsa ɗan adam ya cika duniya fantsama, maza da mata, ƙabila ƙabila, jama'a jama'a. To shine zango na biyu na aure. To sai zango na uku, in an yi auren a nan aka zauna lafiya, to za a shiga zango na uku shine aljanna. Ba za a shiga aljanna ba sai an yi kirari, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. Ku shiga aljanna ku da matanku ana faranta muku rai. Saboda haka duk matar da namiji ya ce ina son ta da aure, ta fahimci cewa ya ɗosano gadon gidansu ne na aljanna, kuma yana so a nan a rayi rayuwar gidansu na Adamu da Hauwa alaihi salam. Sannan yana son wannan rayuwar da za su yi da ita ta zarce, ta miƙe, wadda har abada ba za ta ƙare ba. Ita ma in ta yadda ta ce ta karɓi wannan, ita ma ta zo da wa'annan abun guda uku. To an zo shiga aljanna sai an yi kirari sai a shiga. To abin da yake da wannan, to babu abin da Iblis yake ƙi irinsa. Kullum garin Allah wai ko yau an saka wa Iblis karaga ta Iblis akan teku, ya hau ya harɗe, ya raba Iblisai duniya sun shiga ko'ina. Su je su ta haifar da fitinu, suna halaka 'ya'yan Adamu alayhi salam, suna sa bakinsu a cikin zukata suna ta hurawa. To in aka jima za su dinga dawa da sakamakon abin da suka yi. Wani ya ce Inda na je ban baro ba sai da aka yi jina-jina, na bar su ne duk a kwankwance. Sai ce wadda ce to na je wani abu kai na ku zo ku gani. Wani ya ce da na je duk sai da ban san adadin gawawwakin da suke gurin ba. Iblis ce wani abu kai na ku zo ku gani. Amma wanda duk ya ce ban baro ba sai da miji ya saki matarsa, Iblis ce zo nan, zo nan, zo nan, kai ne muƙarrabi na kusa ne, saboda mugun abu aka yi. In dai aka yi wannan sakin, to ko ba daɗe ko ba jima wannan abin illarsa sai ta fito, ko a 'ya'ya ko a jikoki. Allah baya son sa, ba abu ne mai kyau ba, don haka Iblis ya fi son sa. Don haka ba abin da yake zama magani na Iblis na zuciya a zaman aure sai haƙuri. Duk inda aka yi aure, to a haƙuri ne yake riƙe gidan aure, amma ba wani abu ba. Saboda haka mai gida ya haƙuri da matarsa, mace ta yi haƙuri da mijinta. In suka yi wannan, to Allah zai kai su lokacin da kowanne zai dinga jin baya buƙatar rabuwa da ɗaya. Dan na tabbatar namiji in ya auri matarsa zama ya yiwu, aka samu zuri'a komai itafi, da za a ce masa a ƙaddara a janye ta a bashi hurul ini ba zai yadda ba. Mata su fahimci wannan. Mace tana kai a matsayin da mijinta ko hurul ini ba fifita a kanta. Amma fa sai zama ya zama an yi haƙuri, in aka yi za ta yi wannan kafuwar da ba abin da zai girgije ta kuma. Saboda haka a yi ƙoƙari mu koma ɗabi'un iyayenmu da kakanni, wanda an yi aure sai dai mutu ka raba, sai shekara 70 80 a aure, har sai an kai matsayin bawan Allah na so in shaida ka, sai kima baiwa Allah na so na shaida ki, tsufa ya tsufa, ma'aurata ne fa, amma in ya shigo sai ta ce bawan Allah na so in shaida ka, ya ce wannan ke ma baiwa Allah na so na shaida ki, saboda duk sun munge. To kaga zaman haƙuri ne yake ji har kai ga wannan. Amma ya aure cibis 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 kawai citta mai yajin fara wata ɗaya wata biyu kafin shekara da ai aure guda 100 ka je gudan 90 babu, ai ba daidai ba ne. To saboda haka a ƙarshe dai abin da nake jan hankalinmu, ina so mu faɗaka akan abu guda ɗaya. Yau duniya kaf ban togace ko ina ba, da ta baƙaƙe da ta farare da ta musulmi da ta ba musulmi ba, abu guda ɗaya ne ya mana ƙaranci, shine haƙuri. Haƙuri ya mana ƙaranci fiye da alkima. Shi kuma in ba shi ba a nasara. Annabi alaihi salamu ce wa annan nasara ma'a sabari. Tun da ya faɗi wannan alaihi salam, to babu abin da za yi nasara babu shi. Gidajen aure rashin haƙuri ke lalata su. Harkar ilimi rashin haƙuri isa ta lalace. Ɗalibai ba za su iya kifa ciki su yi karatu ba, sai dai lokacin jaraba su yi sata ko su biya abu a yi musu. Haƙuri ne babu. Haka tsakanin masu mulki da talakawa, wannan ake yau duniya kaf kafin ka sami mulkin da zai nasara da wuya, ko a ƙasashen Turai ko na baƙaƙe. Saboda mai so da ba haƙuri. Duk wanda ya targaɗe, in an zo gyara shi yaya, sai ya ji ciwo. Amma in yi haƙuri fa zai warke. In ya ce ba zai haƙuri da ciwon targaɗe ba fa, sai dai haƙuri da wahalarsa. To ya duniya gaba ɗaya haka take. Duk inda kaga ana zanga-zanga, ana yi wa shugabanni zanga-zanga, sai ka tarar rashin haƙuri ne. Wataƙila wani abu suka ɗauko wanda sai an wahala kafin a je gaci a ci ribar abin, to sai talaka su ce ba su yadda ba. A nan sai an kusan kaiwa inda ake so sai su rusa mulkin. Inda bayansa ya zo shi ma haka zai yi. Haka za a yi ta ƙarewa, babu inda ake nasarar mulki a duniya. Ba wani abu ne ya jawo ba, ƙarancin haƙuri na mutane. Amma an yi haƙuri ana tafiya a shigo da wannan tsari, mutane suka yi haƙuri aka gama jin raɗaɗinsa aka shigo da wannan, sai abin ya warware, sai kuwa ci gajiyar haƙuri. Saboda haka nake jin hankalinmu don Allah mu lura da waɗannan abubuwan da suka damu duniya, wadda ba wanda yake mulki nasara a yau, saboda rashin haƙurin talakawan duniya gaba ɗaya. Sannan duk wanda yake so ya karya mai mulki, to sai ya shigar da waɗansu matsatsi da abubuwan zai takure ƙasar. Talakawa ba za su lura da cewa wannan ba nufinsa ba ne, yi aka yi don a takura shi, sai su fara masa bore, sai makiya su soma dariya, mun karya su, sai a sake kawo wani haka har abada talaka ba zai ci nasara ba. Saboda duk abin da aka sa a gaba to a yi haƙuri. In an yi haƙuri, haƙuri shine yake tadda rabo.
Za a samu abin da ake so. Sama mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romo. Kuma kowane abu a hankali ake bin sa. In za ka ba abu a hankali, giwa ma sai ka ja ta da abawa. Sau da haka mu hattara akan wannan, mu kiyaye. Sau da haka a ƙarshe abin da nake so in gaya wa ango nan Allah da angon nan da sauran ma'aurata, musamman matasa da ko maza da muke nema mu ɗauko muyagun ɗabi'u na waɗansu ƙabilu ba mu ba, shine kowa ya naɗe ƙafarsa a gida ya tura matarsa gurin cefane a unguwa. Mace ce za ta je ta cefane, ita ce za ta siyo mai, ita za ta je ta siyo nama, ita za ta siyo masa sukarin da zai sha a gurin ɗan tebur, ita za ta siyo masa wato ganyen shayi, ita za ta siyo magi da gishiri. To wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulunci. A musulunci mai gida shine ke yin komai, sai dai ka iyalinsa komai sai amfani da shi, amma ba ya sa su ba. Yanzu matasan suka zo haka suke, sun koyi ɗabi'un da ba namu ba, sai su bar matansu suna irin wannan. Don haka matansu sun zama an san su, amarya za a kawo yau gobe sai a ganta unguwa ta je sayan kosai, an san kowace ce ita. Saboda haka in fasadi zai iya shiga, miyagu suka santa abubuwa, ba abin da ba zai faru ba da irin wannan. Bai kamata maza su zama irin wannan ba. Mu lura da irin alherin da yake cikin yi wa mata hidima. Annabi alaihi salamu muddar yana gida fi mihinata ahlihi, yana taimaka musu aiki, wanke-wanke, gyaran abinci, wannan duk sai musu, share musu wani guri sai alaihi salam. In tafiya ta kama, in suna da kaya yakan ɗauka ya lafta a kafaɗa, ya kamar laga su ana tafiya da su alaihi salatu wassalam, dan ya koya mana yanda ake wa iyali. Sannan Qur'ani ya gaya mana Annabi Musa alaihi salam inda ya tafiya suka yi batan kai, dare yayi, cikin dare ya hango wani haske. Mai Allah ya ce? Qala li ahlihim kusu inni anastu nara. Kage ce da iyalansa, ku zauna, na hango wata wuta, la'alli atikum min habi qabasin aw ajidu ala nari huda. Ko in je in taho muku da bantarma, in zo in hura ku ji ɗumi, ko kuma in samo labarin inda hanya take, in zo mu tafi. Amma falan ma a ta hannu da ya Musa inni ana Allah. Yana zuwa sai aka kira sai Allah ne yake magana da kai, to takalmanka. Nan da nan aka bashi manzanci. A nan ya samu alfarmar da iroƙa wa ɗan uwansa ya masa mujaza, Haruna ya zama annabi mursali. Duk abin da ya roƙa Allah ya ce ka duti ta subulaka ya Musa, duk abin da ka roƙe na baka. Malamai suka ce Allah ya faɗa ka ne dan kai mai gida ka lura, ba a sallah ya samu wani ba, a zikiri ba, a wajen yau matarsa hidima game da wannan babban alheri. Kowa mai gida ya ƙoƙari wa iyalinsa a hidima, zai samu alheri a gurin Allah subhanahu wata'ala, zuri'arsa za ta zama mai albarka. Uwa ta hidima, uba ya hidima, 'ya'yan su za su fi kowa albarka, zuri'a za ta zama ta miƙe, an samu abin da ake so. To wannan shine ne abin da nake jan hankalin mu akai, lallai mu kiyaye wannan aure da aka yi. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikinsa, birraha'i wa zuriya. Jama'a Allahu bainahuma fi khairin wa baraka lahuma fi zawajihima wa razaqahuma zuriyatan tayyibatan kasira wa zawajahuma zukuranan wa inasa. Wa'anda ba su yi aure ba kuma muna fatan Allah ya hore musu mazan da matan, ya hore musu abokan arzika wanda za su zauna lafiya, su samu zuri'a saliha ɗayyiba, mai karanta alkur'ani, mai aiki da sunnar annabi alaihi salam, mai aikata ayyuka na alheri. Wa'anda kuma suke gwagware, muna fatan Allah madaukin sarki ya hore musu. Tuzurai ma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya hore musu yin aure. Gwarangwamai ma muna fatan Allah ya hore musu duk su samu su yi aure, al'umma ta zama rankab yanda ake so, a samar da 'ya'ya nagartattu wanda za su zama sanyin idanu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah, Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya wa zuriya albarka, Allah sa a wanye lafiya, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai ai kawai zan ba wa mai karanto tambayoyi.
Malam Makinu shine zai karanta tambayoyin da aka aiko, sai a saurara don a amfana da irin abubuwan da za a ji na tambayoyi. Salamu alaikum. Malam Makinu, bismillah.
To, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Akwai 'yan tambayoyi da aka rubuto, amma zan fara gabatar da Sharu Karibu zai karanta tambaya. Bismillah.
Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka. Ubangiji, muna yau Allah godiya da samun wannan bawan Allah a wannan lokaci na musulunci. Allah ya ja mana kwanansa. Algatu malam, dangane da irin baiwar da Allah ya yi muku na sanin halayyar zaman ɗan adam. To algatu malam, ga wata larura ta faru a Najeriya da Nijar. Muke son a warware mana yadda wannan abu yake, domin waɗannan suna cewa a yi kaza, waɗannan suna cewa sai an yi kaza. To Ubangiji, mu kuma talakawa ƙarshe duk abin da zai faru a kanmu zai ƙare. In alheri ne ma dai a kanmu ne, in ma dai kishiyarsa ne a kanmu ne. To algatu malam, mu wani mataki ya kamata a nusar da mu domin mu ɗauka, saboda yawan maganganu da ake fama da su? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. A wannan mu a gurinmu ba bakon abu ba ne, sananne ne. Tunda an yi yaƙin duniya na ɗaya, an yi na biyu. Mutanen Kano sun yi rawar gani. Yawan yaƙin duniya da aka yi, in ka duba waƙa da Malam Akili ya yana cewa lokacin yaƙin Bama, soja sun miliyan 10, namu ne mafiya himma, su suke wa maza hanya. Sojan Najeriya su ne suka yi wa duniya kaf. Soja sun fi miliyan 10, amma Najeriya su suke yin hanya, duk inda ya tattara su suke buɗe shi. Amma fa a lokacin abu ɗaya aka yi, kan musulmi a haɗe yake guri ɗaya, masallacin musulmi ɗaya ne, ba wanda baya bin wani sallah, ba wanda baya cin yankan ɗan uwansa, ba mai kafirta ɗan uwansa. To wannan aka yi har lokacin da aka yaƙin basasan Najeriya, musulmi a dunkule suke, masallaci ɗaya, kalma ɗaya, ana girmama juna. To addu'a ake. A lokacin yaƙi ba mu lokacin yaƙin duniya na ɗaya ba mu sani ba, amma ruwan da ake na basasa mun sani. Amma addu'o'i ake a lokacin, malamai suke raba mutane sunayen Allah. Duk inda za ka, ko gona za ka, ko kasuwa, ko unguwa, ko ina za ka shiga, za a gaya maka in ka ɗaga ƙafarka ta dama ka ce kaza, in ka ɗaga ta hagu ka ce kaza. Haka duk ƙasan nan maza da mata suka dinga yi, sai Allah ya kawo ƙarshen yaƙin nan. Wanda a wannan lokacin da aka gama yaƙin, Sarkin Kano Alhaji shine ya sako wata malafa, kamar da aka gaya mana, wadda Sarkin Kano yake sa wata malafa mai wata shuɗiye shuɗiye mai gwalgwal haka. Ya sako ta iza ga birnin Kano, iwa mutanen Kano godiya irin tsayawar da suka yi tandaka suka yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen yaƙin duniya. Haka da aka zo yaƙin basasa na Najeriya, shi ma haka aka zauna aka dinga addu'o'in nan. A nan talaka ba shi da abin da zai iya faɗa a ji. Hanya biyu ce rak. Duk talakawan gari suna da wakilai. Dama an tsara tsarin ne don wakilai su zama sun taka masu mulki birki. Duk abin da za a yi su sun yadda. Idan talaka suna da kuka da abin da suke kallo, kowa ya je ya ga wakilinsa. Majalisun jihohi a yi musu magana su zauna su samu matsaya. Wakilai da suke representative kowanne su gaya musu ga matsayarsu. Na Senate ga matsaya, su za je can su sai sun bayar da izini za a yi. Wannan shine abin da su mutan gari za su iya yi tunda akwai wakili, kowanne da sunan mu ya tafi. Sannan abu na ɗaya wanda shi fi kowanne kuma addu'a. Ita za a kama bil haƙƙi a ci gaba da yi, sai Allah maɗaukin sarki ya sa wa wutar ruwa. Kuna shaida mana, wallahi ba dan addu'ar ba, da yanzu ba halin da ake ciki ba, wannan tambayar da ba a yi ta ba. Dan kar ku ɗauka ba a addu'ar, kar ku ɗauka Allah baya karɓa. Wallahi wutar kashe ta yi, kashe ta yi. Saboda haka kar a karaya, a ci gaba da roƙonsa. Abin zai wuce da cikin ruwan sanyin Allah, da Allah ba zai bari jinin mutane abriya izuba ba. Allah ba zai bari ba. Kuma su Masu mulki ya kamata a ce suna da masu hange, za su dinga hango musu. Yanzu wannan da suka yi wancan abin a can, ka ce ka ba su kwana 7 su dawo da wancan, ai ba zai yiwu ba. In suka da shi sunansu mai sunansu duk matattu. Akwai wanda zai dai kai kansa kabari? Ka ga baka wasu abin da za su ba. Amma ka ce ku sake shi nan da kwana 7 kuma ku buɗe, kuma ku saki siyasa, a kafa jam'iyyun siyasa, shi ma ku ba su ya shiga. Za su yi ko ba za su yi ba? To a nan za su tsira su ma. To an yi abin da za a yi wa. Shi kenan da tuni an ba su wani hanya sai su tafi. To in akwai masu hange nesa sai su ba su shawarwari irin wannan, ga yanda za a yi, gane za a yi. Saboda wanda yake cikin jirgin ruwa na tambal-tambal ba zai iya fidda kansa ba, amma wanda ya iya shi zai fidda shi. Isa gwamnati dole sai tana da think tank daga waje masu hangen nesa, su hango mata kaza, su hango mata kaza, su hango mata kaza, sai ta ɗauka ba tare da an san su suka yi ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Karmakallah, kasancewar magana akai akan aure, ga wata takarda da mata suka yi haɗin gwiwa suka rubuto cewa da Allah a ja hankalin maza gurin yaudara. Za su zo su nuna suna son su da aure, ce kuma auren suke so, amma sai su yi amfani da sun fi matan wayo da salo na yaudara, sai su yi musu wayo su gudu. Shine suke so a ja hankalin maza akan wannan, kuma suna bara addu'a Allah ya aurar da su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ga an rude ana dariya. Abin da na faɗan nan shine dai haƙurin nan. Su mata nuna suka kamar sun afu, har maza suka gane haka. Amma mace idan aka zo aka ce ana son za a aure ta, ba za ta ba da kai nan take ka karɓi ƙone irin wulakanci ba. To su ne yanzu sun yadda, kuma da iyayensu da sauran al'umma su suke cewa tunda bata samu ba, in ta samu ta yi auren. Wani auren gara kar a yi shi, aka auri wani aka ɗauki kara da kiyashi, sai an rasa yadda za a rabu da shi lafiya. Saboda ka ba a yi mata ku ɗauki salo na uwar mumine, uwar mu na Ummu Salama radiyallahu anha, lokacin da Abu Salama radiyallahu anhu irisu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa aqimni khairan minha. Sai da ta faɗa sai ta ce to Annabi alaihi ya faɗi gaskiya, ya ce duk wanda yi wannan sai Allah ya masa musaya. To amma ni a cikin sahabbai akwai wanda ya fi Abu Salama? Amma tun da Annabi ne alaihi faɗa, ta saurara ta ga ta ina Allah zai cika wannan. Tana zaune kawai sai ta ga ɗan aiki ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake neman aurenta. Ta ce ta amsa? Sai ta ce a'a, ina da sharadi. Na ɗaya, ne mai shekaru ce. Sai ce aje a ce mata ba abun kunya ba ne mutum ya auri matar ta girme shi. Sai ta ce na biyu, ni mai kishi ce, cikin mata zan je masu cikin kishiyoyi zan je, ni mai kishi ce. Sai ce ba kuma zai mata addu'a. Amma saƙon da yake wannan ga matan duniya, tana so ta nuna cewa mata su lura in za ta shiga gidan da mata suke sai ta tabbatar ba za a wulakanta ta ba, ba za a bar su turmushe ta ba, sannan shi mai gidan ba zai fifita su a kanta ba. Sai ta samu nan tabbas. Sai ta ce to na uku, ina da ɗa. Sai ce ba komai, sai in ɗauki nansa, Allah ne mai ɗauka. To kaga sai da zai kashi ɗanta uku ta tabbatar ɗanta ya samu tabbas, ba za ta aure bai sai ɗanta ya shiga wani hali. Ta tabbatar in ta shiga cikin gidan kishiyoyi ba za ta tozarta ba. Ta tabbatar in ta auri wanda ta girme shi ba za ta ga wulakanci ba. To mata ta ba wa saƙo na duniya don su san yadda mace ya kamata in za ta aure ta yi. To ba sa wannan, da ‘yan uwan sai a zuga su tunda ba ta da shi kurin ta yadda, ba haka ake ba. Ta nutsu, Allahn da ya kawo shi in an bai da hankali sai a samu. Sannan kuma Bugu da ƙari, mutane sun sauka daga kan tafarkin da sabon Annabi alaihi suke yi. Sabon Annabi alaihi salamu, su idan 'ya'yansu suka kai munzili, su da kan suke nema musu maza. Uba ne zai je ya ce ina da 'yarsa mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai sufa iri kaza, wacce ba ta gatsine, ba ta murgwaɗa baki, ba ta buga cinya. Duk ya faɗi mai kyau, kuma sai ya dubi mutumin kirki. To sai ga nan da na samu mutumin kirki ya yadda, shi kenan sai a yi aure. To wannan shi muka ajiye. Sannan na biyu, a nan mu kuma ba mu ma da ma'aunin mutanen kirkin. Dan da yawa wanda ake zancen mutumin kirki ne ba mutumin kirki dan ba auna shi aka yi da ma'auni na gaske ba. Sannan matsala ta uku shine yanzu ba faɗa ba isa a yau. Ba isa. Iyayenmu da kakanninmu su suke rayuwar isa. Za a ga wata 'yar wane mai siffa kaza, a ce kai wane je ka aure ta, kuma dole sai ya aure ta. Kuma sai a je a zauna lafiya, komai ya tafi daidai. To yau ba wanda isa wannan. To shi sa abubuwa suka haɗu suka rikice mana. Amma su mata wannan dabarar da suke ce ake, ni na san me suke nufi. In kuna son ku rabu da wannan, duk wanda izo neman aure, mahaifanku su aika wa nasa manyansa su zo su yi magana. In sun zo da izininsu ya zo, sai an ce musu kuma kun yarda da tarbiyyar ɗanku? In kun yarda da tarbiyyarsa kuma akwai mai faɗa masa ya ji a cikinku, to mu ba shi dama ya zo ya nema, za mu ba shi. Amma an ba wannan kai, kar mu ƙara ganinsa. Sannan kuma in ya zo, kar a bar su daga shi sai ita. In suka zauna su biyu, to Iblis ne na uku, ba zai bar su ba sai ya ingiza su wajen alfasha. A sa wani ko ‘yar uwarta ko ƙawarta su zo su zauna, a tattauna, a fahimci juna, a san halin juna na ƙwauro ko almubazzaranci da mita da wato saurin fushi ko kuma rigingintacciyar fahimta, namijin baha'i ne ko ita matar baha'iya ce. Dama haka ake tattauna shi kenan, a san wa za ka aura, ke ma ki san wa za ki aura. Amma in babu wannan, wannan yaudara za ta yi ta shiga, ɓanna ce za ta yi ta shiga. Wannan abin da nake ba mata shawara kenan. Sannan wannan abin da suke faɗa, 'yan kasuwa ma a wannan suke yi. Kumun afuwa. Shi sa ake yaudarar da 'yan kasuwa mafi yawa, saboda sun afu su kuɗi. Da mutum ya zo sai ya musu wuju ina gabar, sai ya musu damfara ya tafiya, sai kwashe kuɗinsu. Shi ma san a samu kuɗi ne ita ba a la'akari sosai. Ni yanzu idan mutum ya zo ya ce wai ne huɗa da wane ta kai ta miliyan 100, ta miliyan 500, ya ban man kuɗinsa, sai ya shekara bai da karɓa wani, ce mugu ne, kakka yadda da shi. Ta nace wannan kuɗin da ya saka, wallahi ran da biliyan ta shiga nisa zai ne za ka neme shi ka rasa. Sai ana da hankali ake wannan. Duk rayuwar mu saboda ba mu da haƙuri shi sa muke ta faɗa wannan garar. Na ba 'yan kasuwa formula don ku gane, kada mutum ya zo kuna huɗa yana bar maka kuɗi, ana tafiya ka ɗauka mutumin kirki ne, har ba baka san daga inda yake ba. In kuka yi harka ta yi sama ta yi sama, ku da ita birin irin bikin mata. Mata suna biki, suna biki, suna biki, tun ana ba da naira 10, naira 100, aka koma 1000, da sun ga an kai 50,000 ce to mu tsaya haka, a sake dawa naira 1000 ɗin nan, to sai a sake koma a yi sama. To in kana saman nan, ran da masu kauri suka shiga nesa sai ka neme shi ka rasa. To da haka mu kiyaye, mu zama masu haƙuri da hangen nesa da lura da zurfin fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Akramakallah, ita kuma nan ta ce haihuwa ta yi, jini ya zo mata kwana 13 sai ya ɗauke, ta yi wanka ta koma sallah. Bayan kwana 15 sai ya dawo, sai aka ce mata shi ma jinin haihuwa ne. Ta ce to yanzu kwana 60 ba biyu bai ɗauke ba, malam yanzu ya za ta yi? A yanzu a halin take ciki kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To abe ce kai kwana 60 ɗin ba ko? Da sai ta bari ya kai 60 ɗin tukun. In ya kai 60 ɗin bai ɗauke ba, to kaga sai kuma ta sa shi a cikin istihada. Amma 60 ɗin da zuwan jinin ko ku har da wancan da suke yanke take lissafi. Na? 60 ba biyu Har da kwana 15 inda suka ɗauke ta haɗa. Ta yi ka ana ta ba da abu a rufe. Ita shari'a tana buƙatar gwari-gwari. Domin in wannan kwanakin sun ɗauke, wannan ya zo, wannan ya ɗauke, to sai ta cire kwanakin da ya ɗauke ɗin, sai ta bar da zallar waɗanda izo ɗin. To shine za ta fi da lissafi. Shine in dai banda wannan kwana biyun kawai za ta yi jira, in suka cika shi kenan sai ta koma ibadarta, kuma ta nemi abin da zai tsaye da shi, ya zama istihada. Shi kenan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, shi kuma yana tambaya ne cewa wai yana so zai aure, amma ta ya zai samu tagari, ya zai gane wadda zai aura?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Annabi alaihi salamu ce mana yayi zuciyar maza in ta tashi aure tana da manufofi. Wata matar zuciya tana son a auri kyakkyawa, to wata kyakkyawa ce zuciyar waɗansu kyakkyawa suke so. Wata kuma yar dangi ce ta fito daga mafita, wani suna son su auri yar mafita. Wata kuma akwai kuɗi tsagwagwa, wata zuciya tana son ta auri masu kuɗi kuma yar masu kuɗi. Wata kuma tana da addini. Sai Annabi alaihi salam ce to alayka bi zati dini taribar yadaka, na ja hankalinka ka auri mai kula da addini, to in ka ƙi za ka tsiyata. Mai addini ita ake aure, amma shi ko mai addini sai an auna. Idan an sami wacce take kullum azumin Litinin da Alhamis, ni a lissafi na ba na sa ta cikin mai addini. Tana karanta Alƙur'ani tana saukewa, ni a wurina ba na sa ta a cikin mai addini. Sai in azumin da take na hawas take ba na awam ba. Saumul awami shine ana azumi kuma ana surutai ana da abin da aka dama. Saumul hawas kuwa ana azumin kunne yana azumi, ido na azumi, harshe na azumi, hannu na azumi, kafa na azumi. Sannan Ƙur'ani in an zo karanta shi farko sai mai karanta shi ya yarda zancen Allah ne, ba wai ba inki, zancen Allah ne. Na biyu sai ya yarda alfarma Allah ya yi masa yake iya jin zancen Allah. Na uku sai an samu hudurul kalbi, zuciya ta tattara a gurin karatun. Na huɗu sai an sami takhassus. Takhassus shine duk inda Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kaza, to sai ka ɗauka da kai kaɗai ake. In ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ka ɗauka kai kaɗai da kai ake. Duk inda Qur'ani umarni da kai ake, duk inda ya hani da kai ake, baka kallon kowa a duniya, domin ran da za a yi hisabi sai ka ɗauka Allah bai halicci kowa ba. To a lokacin da ke kiran Qur'ani sai ka zama haka. Sannan sai ta'assur. Ta'assur shine zuciyarka ta tasiri da wannan. Kana maganar aljanna sai a ga zuciyar fuskarka tana haske, zuciyarka tana roƙon Ubangiji ya baka aljanna, ya hore maka aikin shiga aljanna. Da an faɗi wuta sai ta canja, tana neman tsari da wuta da duk aikin da zai kai ga a shiga wuta. Wannan a ciki ake. Sannan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ta yadda da wannan. In Annabi alaihi salam ya ce kaza za a yi, to za ta yadda. In ya ce a bari, za ta bari. To mai kula da shari'a tana son abu kowane irin so take, in Allah ce ba shi ke so ba za ta haƙura.
Tana ƙin abu ko yaya, in aka ce shi Allah yake so za ta yadda, to ne ta ce mai addini. A hali irin na yau, akwai ta yarinya ce in aka aike ta, aka ce ta je ta siyo kaza, ta san kantin da ake sayarwa. Idan ta je ta tarar babu, ba za ta da gida ba. Ran da aka zo aka ce ke an aike ki da inda gurin wani baki da, ta ce ai da na je can babu, sai na tafi guri kaza babu, sai na tafi guri kaza babu, na tafi guri kaza babu, sai da je wajen guri biyar sai da ta samo sannan ta da ba na da gidan ba abin da aka ce na zo ne ba. Kaga wannan yar mutum ne kirki ce, tana gudun zuciyar iyaye kuma tana son ta ba da gudunmawa. Ta da ta ce musu babu saboda ƙiuya ba za ta yi ba. To da irin wannan ake auna 'ya'ya ka gane suna da kirki ko ba su da kirki. To wannan shine abin da zan iya cewa. Allah ya taimake mu. Ita iyakacin ta kenan ko akwai wata? To wace a iya wannan aka mun a wannan? To madalla. Sannan babban abu kuma sai ka yi ta sallah, kana roƙo Ubangiji ka maka ta gari, domin yana da zukumi zukumi na nagarin. Amma in kai zaka je ka laluba ba za ka gane ba, amma kana kwance in ya amsa addu'a ka sai ka maka ita bagas, shi kenan sai ka aura ka zo ka yi ta wa Allah godiya. Ta wani na taɓa gani a Saudi Arabia wani littafi, ya auri wata ya, ya rubuto wa mahaifinta ya ce na roƙon Allah da mahaifinta da mahaifiya da malaminta da koya masa karatu, Allah ya musu sakamako da aljanna. Ku ta mai da ni kamar ɗan aljanna, domin ita aljanna kullum garin Allah waye ni'ima ce take karuwa ce, kullum garin Allah waye wata rahama da alheri da hikima take ta karuwa. Ban taɓa sanin ranar da taɓa maimaita abu na alheri guda ɗaya ba, kullum gaba take. To irin wannan ake so a ba 'ya'ya tarbiyya su zama irin wannan. Amma ina ba iyaye mata shawara su ringa koya 'ya'yansu girki, girki irin namu na asali wanda zaka ci abinci ya kama maka jikinka, ba girki na taɓa kalashe ba wanda yake na ƙarya sai da kuɗi da yawa, mara kuɗi ba zai iya yin sa ba. Su koyi girki sosai, in kuma za su koyi na ɗazun shi ma kuma su koya, ba laifi ba ne. Amma a kai ya miji ya ce a yi min shayi, ta ɗora ruwan shayi, ta zuba ganyen shayi, ta zuba bombita, ta matsa madara a ciki. Ko ƴar wace ce bai kyauta ba. Ko da gidansu ba a girki sai dai a yi to su koya mata, saboda duniya ba aljanna ba ce, ba a san yadda wani abu zai faru ba gaba, sai a koya mata wannan. Ya kamata a koya musu don su dinga ɗaukan nauyi, ba irin yadda ake nema a tafi a haka ba. Sannan a dinga koya musu yadda za su zauna da miji, yadda za su zauna da uwar miji, yadda za su zauna da 'yan uwan miji, yadda za su yi ta'amali da mutane, ba kwalliya ta jiki da kyale-kyale da kurin shi aka mai da hankali yanzu ba, amma hali ba a damuwa da shi. Shi kuma wannan shine abin da ake so. Yanzu za a ɗaurin aure a masallatai sai a ce sai an ga takarda ta mece ce, ta likita. Amma a ga takarda certificate ɗin makarantar aure ya koya ya iya, ba a neman wannan. Shi ko na shine auren. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Sai ya tambaya ta ƙarshe. Allah, wannan tana magana ne akan matakan tarbiyya. Ta ce ta kasa yadda za ta yi ɗanta in ya fara tasa sai ya zama tana faɗa yana faɗa, ba za ta iya hana shi ya hannu ba. Shine take neman mafita a gun malam, ya kamata ta yi. Allah ya ƙara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai ita ta yi ƙoƙari ta tabbatar ba ta sa in sada nasa mahaifin bai gani ba, ta kiyaye wannan. Sannan na biyu, lokacin da ya taso kar ta dinga baris da shi. Ɗa in ya zo in ya hau fo ya dinga cewa na gama har sai najasa ta bushe masa, to ta sai tsiya a gurin ɗan. Sannan ta waye gari ba ta damuwa da maslaharsa. Nan nan ake da ɗa ya dinga ganin ana rawar jiki da shi, ana jansa a cika an yadda shi mutum ne. Shi ake kira hanan, sannan mahabba. To sannan itina, kulawa da al'amuransa da tatabbu, ana bin matakai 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 na rayuwarsa.
Tana la'akari. To in an samu wannan, kuma aikinta ya zama tana yi, mahaifin shi ma yana, to kuma magana da baki wajen tattaunawa, in yi wani abun na gari sai ga ta murmushi, ta sakar masa fuska. In yi wani abun da ba daidai ba sai ga ta ɗora fuska. Wannan shi kansa saƙo ne. In an wuce nan, wani abu in za an zo za a yi, sai ta ce za mu je da kai guri kaza, ko su wane za su guri kaza, saboda abu da kaza da ne kai na kirki za su je da kai, za ka yi kallo, har ma wataƙila za ga ruwa a hanya yana gudu a kogi. Ba abin da yaro yake so a tafi da shi wani gari ga ruwa, sai a yi wannan da shi. Sannan in yi wani abin da ba daidai ba, ce za a je guri kaza, da da kai aka shirya amma an fasa, in kana so a je da kai sai ka daina. To da irin wannan ake bi a hankali a hankali, ko ta ne masa addu'a. Amma kar ta tsine wa ɗa, kar ta sheganta shi, kar ta yi masa zagi irin mai maiƙon nan. Ko da za ta yi masa zagi sai ta ce ya ci ya ƙunshi, shi ke ce ka ci ka ƙunshi, ko ta ce gidanku, shi ke nan shi ne zagin mutan da, ko ta ce Allah ya shirye ka. Za ta je ta faɗa da ɗan ƙarfi, amma faɗa take masa, amma addu'a take masa. To wannan haka ake yi. Kuma lokacin da ta faɗa ya faɗa sai ta yi shiru ita, kar ta bari a ci gaba. Sai abin ya kwanta sai ta yi masa magana matsayin uwa da irin alherin da ake samu an bi uwa, gashi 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 gashi. Amma dai wannan hananin da muhabba su suke sa ɗan ibita. Sai an samar da wannan. A yanzu na san akwai wa'yanda in suka haifi ɗa a yau, in ɗan ya dinga kuka uwa sai ta mare shi. A yau, da ni na san inda aka yi haka. So da ba ruwanta da shi, in suka zo yaye yaro ba ruwansu da shi, sai su ta dabka masa maganin asibiti wanda zai dinga bacci. Wai ba za su hana idansu bacci saboda shi ba. Amma uwa ta gari hana idanta bacci take saboda ɗanta. Tana lura da me ya dame shi. Tana bi daki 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 yadda zai rayu rayuwa ta hankali da nutsuwa. Sannan zai samu cikakkiyar lafiya. Yanzu uwa nawa ce in tana shayarwa za ta kiyaye abincin da take ci? Amma da duk iyayen haka suke, akwai abincin da mai jego ba ta ci, ta san in ya sha a nono zai dinga gudawa. Sai ta kiyaye, tana son abin za ta haƙura saboda maslahar ɗan. To wannan shi ke jawo abu ya dinga tafiya. Haka ake so uwa ta yi. Akwai Allah ji kan Malam Aminu Kabara ke gaya mana wani mutuminsa a wata ƙasa maƙotanmu ne, mai kuɗin gaske ne, shine kusan shahararren mai kuɗi a ƙasar, ya aurar da ɗansa na fari, aka yi biki kowa ya sani. Sai da aka zo aka zauna a gidan aure, sai aka wayi gari matsala ta auku, mijin ba namiji ba ne. Fallasa kuma ta taso, sai masu ƙarerayen magani suka dinga zuwa, wani ce ina da magani, wannan yana da kaza. Sai wani ya zo ya ce shi maganinsa mai wahala ne, yana da wahala, ya dinga kwanga, ya dinga kambama magani yana taɓa. Sai uwa ta ce kai bawan Allah saurara, zan ƙare maka magana. In wuyar maganinka uwa ake kwantarwa a yanka kamar ragon layya a tare jinin a yi magani na yadda ka yi. Sai shiru, taka uwa take. Akwai maƙociyarmu ta taɓa irin wannan. Maƙabartan nan ta mai geza ta jikin, ta mai geza ta jikin wannan, ta jikin abbatuwa ɗin nan. Aka samu wani mai tsatsiba ya ba ta magani, ita tana ciwon ido. Ya ce kwana 3 za ana sa maganin. Tsohuwa ce, amma sai ta je daga sallar magariba za ta je ta kwanta da ta kwana a makabarta tsakanin kabarbura, sai ana asalatu ta sa mata ƙwallon maganin ta da cikin gari. Matan nan kwana 3 tana zuwa. To iyaye da haka suke yi, suna kula da 'ya'yansu, sai yanzu ku sun watsar da su. Uwa an waye gari da safe ta tafi aiki, ɗanta yana nan bai ci abinci bai ko ta bar shi haka. Shi sa za ku ga yanzu 'yan daba da mutanen rashin kirki suka yawa, saboda ba iyaye mata irin wanda aka sani na da, wanda suke rayuwa saboda 'ya'yansu, suke yin komai saboda 'ya'yansu, suke haƙura saboda 'ya'yansu. Ta tafiya ta bar su, sai wani lokacin za ta dawo, ko shi tunaninta baya kansu.
Mata ne suke kama hanya, mace tafi ciko wani gari, ta tafi kasuwar ƙauye, mace ta kama hanya daga nan ta tafi har Algeria wai neman kuɗi, tafi Libya wanke-wanke, ta bar 'ya'yanta. Ta ina iyaye mata za su zama suna da wata kima irin wannan yanzu? Amma da iyaye mata ya suke? Yanzu da na shigo nan sai da na tambaya, na ce wancan kantin na Kureke ne? Aka ce, na ce na gidan Malam Hassan. Saboda mahaifiyata 'yan zage ce, zage su aka sani da sana'ar shinkafa. Da ta je unguwarmu, a gidanmu shinkafar take, duk mun san yadda ake shinkafa, yadda ake zanzaɓar ta, yadda ake sa dunduniya a tabbatar ta dahu kuma ta bushe, a je a kai ta gidan daka, a sai rairayin shinkafa a gama, a zo a yi nan. In muka zo gidan Malam Hassan, in ba mu a can, nan muke zuwa. Akwai ɗan fari, akwai yarjiya, akwai wane ne, duk ma'aunai mun sani. An koya musu hatta jirgin sama wanda ake na sille, mahaifiyarmu ita take mana. Sai ta koya mana yadda ake jirgin sama sille, motar sille, yadda ake yin kafar mota da sakaina. Duk irin wani abu da ka sani da sai an koya uwa mace don 'ya'yanta kar su gani gurin kowa ta yi musu. Wannan shi kamata iya mata su koma su yi wannan abin, ba su je su yi abin da ba shi da amfani ba. Da wanda ta je ta yi a waje ba abin da za ta gina, ɗanta ake ginawa. Shi yasa nake gaya mata, in mace ta zauna ta gina ɗanta to ya fi mata komai. Duk abin da za ta je ta na albashi na ba abin da za ta yi. Lokacin da mahaifiyar mu ta rasu, fage sai da ta daina shigowa, ba ta inda za ka iya shiga fage saboda ɗan adam. In aiki ta je ta ko shugaban ƙasa ta ba za ta samu wannan ba in ba ta kai. Amma 'ya'ya ta tarbiyyanta shine ta samu wannan. So da haka ya kamata mata su mai da hankali a wannan, suna yan su addu'a, amma su mai da cewa 'ya'yan suke so su zama mutane. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Akwai masu saƙon addu'o'i daban-daban, musamman masu buƙatar aure da tarbiyyar yara da sauran buƙatu. Allah ta'ala ya biya, Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Zan kira Malam Awwalu cikin minti 1 zai isar da godiya, sai Sharu Karibi ya rufe da addu'a. Malam Awwalu, bismillah.